Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce abin takaici ne yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke kamawa tare da tsare fitattun 'yan fafutukar nan da suka yi ƙaurin suna wajen sukar manufofinsa. Wannan da yana zuwa ne lokacin da fadar shugaban ƙasa ke martani ga shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Akinwumi Adesina kan kalaman da yi na cewa tattalin arzikin Najeriya bai taɓa lalacewa ba irin zamanin gwamnatin shugaba Tinubu. Wasu magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP a nan jihar Jigawa sun shawarci gwamnatin jihar da ta daina yadda da masu tara mutane da sunan karɓar magoya bayan jam'iyyar hamayyar ta PDP. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce abin takaici ne yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kama tare da tsare fitaccen ɗan fafutukar nan a kafafen sada zumunta wanda aka fi sani da Very Dark Man. A cewar Wazirin Adamawa, ta wani saƙo da ya wallafa a shafin sa na Twitter a ranar Litinin ɗin nan, ya zargi gwamnatin da amfani da ƙarfin mulki wajen daƙile mutanen da suka yi ƙaurin suna wajen sukar manufofinsa. Haka kuma Atiku Abubakar ya nuna damuwa kan yadda gwamnatin shugaba Tinubu ke saba wa ƙa'idojin mulki, musamman wajen amfani da hukumominta akan masu hamayya da kuma waɗanda suka himmatu wajen ganin an kawo sauye-sauye a ƙasar nan. Haka zalika ya ci gaba da cewa tsare ɗan fafutukar ba tare da bayyana wani zargi da ake masa ba ya saba wa doka, don haka ne ma yake kira da gwamnatin da ta saki ɗan fafutukar wanda ya bayyana a matsayin abin takaici. A makon da ya gabata ne dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama tare da tsare Mr. Martins Benson wanda aka fi sani da Very Dark Man, wanda ta kama shi dangane da irin korafe-korafen da ta ce ana kaiwa a kansa. Yanzu haka take ci gaba da gudanar da bincike kan wannan lamari. Tsohon takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar ta PDP ya kuma shaida cewar babu wani mataki da gwamnatin Tinubu za ta ɗauka da zai hana masu hamayya da ita bayyana ra'ayinsu kan irin mulkin da jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu ke aiwatarwa. Atikun da ya bai gushe ba yana mai cewar bai kamata gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta dinga amfani da jami'an tsaro da kuma hukumominta wajen tauye masu hamayya da ita ba, wanda ya ce hakan ba zai rage irin karsashin da 'yan gwagwarmaya a kafafen sadarwa ke da shi ba. Wanda da yana zuwa ne lokacin da fada shugaban ƙasa ta yi martani ga shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Akinwumi Adesina kan kalaman da ya yi na cewa tattalin arzikin Najeriya bai taɓa lalacewa ba irin zamanin gwamnatin shugaba Tinubu. A cewar fada shugaban ƙasa ta baki mai magana da yawan shugaban Mr. Bayo Onanuga, ya ce akwai buƙatar shugaban bankin ya sake bibiyar alƙaluman da ya samo, wanda ya bayyana alƙaluman da bankin ya yi amfani da su wajen bayyana Najeriya a matsayin waɗanda ba a tantance su ba. Haka kuma Onanuga ya soki Adesina bisa bayyana tattalin arzikin Najeriya a matsayin wanda ya yi mummunar faɗuwa a zamanin gwamnatin shugaba Tinubu, abin da ya bayyana da cewar kwata-kwata bai ma fahimci yadda tattalin arzikin ƙasar ke samun tagomashi ba. Idan ba manta ba dai, shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Mr. Akinwumi Adesina ya fitar da wani rahoto da ke cewar tattalin arzikin Najeriya ya samu koma baya idan aka kwatanta da wasu shekaru da suka gabata. Ha kuma fada shugaban ƙasa ta ce ya kamata shugaban bankin Afirka ya nemi sahihan bayanai kan tattalin arzikin Najeriya maimakon amfani da waɗanda ba su inganta ba. Har ma ya ce bai kamata Mr. Adesina ya dinga kalamai irin na tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi, wanda a cewar Onanuga yana fitar da jawabai ne ba tare da tantance su ba. To wannan kenan. Idan muka da nan jihar Jigawa kuwa, 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP ne ke shawartar gwamnatin jihar da ta daina yadda da masu shirya taruka da sunan karɓar magoya bayan jam'iyyar PDP, sakamakon dalilai da suka bayyana da cewar yaudara ce kawai ta siyasa. Wannan daina zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ke ci gaba da karɓar 'ya'yan jam'iyyun hamayya, musamman ma na jam'iyyar PDP, daga matakin jiha har zuwa matakan ƙananan hukumomi da mazaɓo. Sai da cewa masu hamayya da APC irin wannan taruka da ake shiryawa da sunan karɓar magoya bayan jam'iyyar su ba abin yadda ba ne, don haka ne ma suke shawartar gwamna Malam Umar Namadi da ya yi watsi da irin waɗancan taruka. Yahaya Harka daga jam'iyyar PDP.
Abin da muke so mu tabbatarwa mai girma gwamnan jihar Jigawa, ya kamata makarraban gwamnatinka su fito su gaya maka ka tsaya kai aiki a jihar Jigawa. Duk.
Wannan wanke-wanken da ake ma da a zo a gaya maka cewa an wanke yan PDP, ya kamata ka mai da hankalinka wajen yin aiki. Duk wannan abin ba shi zai kai ka ba, domin duk mutanen da suke zuwa suke gaya maka cewa babu PDP ko kuma a yan PDP sun kare, ina mai tabbatar maka idan sun koma cikin mutane su suke kalubalantar gwamnatin ka.
Amma sun ce sun karɓi jigajigan jam'iyya, ai dole su ce babu ita.
Abin nufin shine idan aka ɗora ka akan wannan layin na cewa wai wankan yan PDP ka zo yi a jihar Jigawa, ina mai tabbatar maka rana gobe siyasa abin ba zai ma kyau ba, domin su yan Jigawa ina mai tabbatar maka suna nan suna tanadin zaɓe, suna nan suna tanadin ka da kai. Kuma idan har aka tafi a wannan layin, siyasar jihar Jigawa ba za ta haifi ɗa mai ido ba. Babu dalilin da zai sa muna so abin nufin shine yanzu kamar wannan taron da ake yi na local government by local government, ina mai tabbatarwa mai girma gwamna, mu a shawarar mu da haƙura aka yi da wannan taron ya, domin kaga taron nan bai haifar da ɗa mai ido ba.
Amma harka wani zai ce yadda suke karɓar ku ne suke ganin kamar babu kowa jam'iyyar.
Duk local government din da aka je da faɗa ake rabuwa, duk local government din da aka je sai an jefi wani makarraban gwamnati.
Da kai ake zuwa ko kuwa ake gama?
Kar ka manta, an je Babura an jefi wani, an je Birnin Kudu an jefi wani, an je Buji an jefi wani. Haka duk inda aka je, ina mai tabbatar maka ko dai a zagi wancan ko a jefi wancan. Hakan ta sa muke ganin cewa idan aka tafi da wannan siyasar, in dai so ake kan jihar ya haɗu ko kuma a yan jam'iyyar so suke su yi abin da ya kamata, to wannan taron a daina shi, ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Ya harka kenan daga jam'iyyar PDP. Irin wannan sauyin shekarar da ake ganin jam'iyyar ta PDP na fuskanta, wasu dai na alakanta hakan bisa zargin rashin shugabanci da kuma rashin bawa 'ya'yan jam'iyyar dama, abin da hatta masu magana a kafafen yada labaran jam'iyyar ke ci gaba da zargin junansu tsakanin wanda ke kallon jam'iyyar na tafiya akan daidai da kuma waɗanda ke buƙatar a kawo gyara. Hakan ce ta sa guda daga cikin 'yan jam'iyyar PDP da ke buƙatar samun gyara, Aisha Aliyu, ke musanta duk wasu raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa sun bar jam'iyyar don kawai an samu labarin sun karrama gwamna Malam Umar Namadi.
Akan maganar da suke yayatawa a kanmu cewar mun koma APC, mun koma APC, kuma ba wanda ya kai mu APC sai Magaji Ali da Nasiru, su suka kai mu jam'iyyar APC. To jam'iyyar APC ɗin nan dai idan muka ce za mu koma, babu wanda zai hana mu, ba wanda zai hana mu. An ce mun je gidan gwamna, mu kaɗai muka fara zuwa gidan gwamnati? Gwamna ya neme mu kuma mun ansa kiransa mun je a matsayin shi na gwamna, kuma gwamna ne ba gwamnan APC ba, gwamnan kowace irin jam'iyya.
Amma ca aka yi fa kun karrama shi, wani zai ce kamar kun ma amince cewa gwamnatin tana kan daidai kenan kamar da suke faɗa.
In ana adawa ba a ta gaskiya mu dan mun karrama shi kuma shine yake nufin mun koma. Duk wanda ya ga taron da aka yi a gidan gwamna, mu mun gaya masa cewar mu 'yan jam'iyyar PDP ne, kuma ko yanzu muka fita za mu je mu adawa da kai. Abin da ya gaya muka gaya masa kenan. Sannan ya ba mu cewar ya ba mu sati ɗaya mu zo mu shawara mu koma. Yau sati nawa da yin mu ba mu koma ba. To sun ce mana mu 'yan APC ne, mun koma APC. To sun kore mu ne daga jam'iyyar mu ta PDP? Shine na zo in musu tambaya.
Amma ba ya ganin kamar hakan ya saba dokar jam'iyya a ga kana karkata kan abin akwai wanda suke ne?
Bai saba ba, bai saba ba. Bai saba ba, babu wani abu da ya saba. Mutum nawa ne daga jam'iyyar PDP suke zagaya su tafi gidan gwamna wanda ba a yi hoton su ba, ba 'yan jarida a wajen? Ai mu ba ɓoye muka je ba, ba a munafince muka je ba.
A shugabanni ko a manya?
A cikin mu din shugabannin na 'yan midiya na jam'iyyar PDP. Kuma sannan sun ce tunda mun koma gidan Jumbo, Jumbo ma dan APC ne. Shine na zo in yi tambaya, an kore mu ne daga jam'iyyar mu ta PDP?
To amma soke ki kore shakkun cewar har yanzu kuna PDP ne ko kuwa?
Mu muna nan a jam'iyyar mu ta PDP daram, muna nan muna tare da jam'iyyar mu ta PDP. Sannan akwai yaron da yake yawo yana cewa shi ya kai ni wajen shugaban dillalai. To ina gaya masa ni na fi ƙarfin kamar wannan ya kai ni wajen shugaban dillalai. Shi kansa shugaban dillalai bai isa ya karɓe ni ba idan zan koma jam'iyyar APC, bai isa ya karɓe ni ba.
Aisha Aliyu kenan daga jam'iyyar PDP. Sai dai koda su bayan jam'iyyar APC irin su Aminu Tsari Waza sun ce suna sane da irin wancan cikumar da 'ya'yan jam'iyyar PDP ke yi. Don haka ne ma su ma'ana su ɓangaren suke cewa akwai wanda suke kan turba gaskiya.
Wasu suna kan daidai, wasu aka san haka ne, wasu suna kushe musu, suna cewa ba su daidai ba. Wannan kuma mu mun san cewar wannan mutanen lalle ilaihin akan layi suke na daidai. Kamar mutanen nan ba su kowa ba ne ba, kamar ga duba irin su Magaji Ali, irin su Coach Atiku Katanga, irin su Nasiru Laraba, kamar yadda suke faɗa wa al'umma gaskiya ne. Mu muna ji, tunda mu kullum har kullum akan magana muke ta jama'a, mun sani akan daidai suke.
Amma ku bar aka bar kuka bar jam'iyyar ana ganin kamar ba hurumin ku ba ne.
Domin idan ka duba, ai ko da ba hurumu ba ne, ai in dai an ce al'umma, to mu muna cikin kowane ɓangare. Saboda haka mu wakilan jama'a ne a wani ɓangare na wannan baki kan yanka wuya. Saboda haka wannan mutane akan daidai suke, kamar yadda suke gaya wa jama'a cewar layin nan na wannan mutane su Altukur Gantsa, irin su mai girma Jimbo, sannan irin su Abba Anas, lalle ilaihin wannan mutane ya cancanta lalle a jam'iyyar PDP su ne Jajirtattu domin me? Domin ai ina ganin cewa mu a To mu ai jam'iyyar APC mu da kake gani, wa'annan mutanen su ne kaɗai suke mana barazana ma mu a yanzu haka zancen da nake maka, Malam Nura, in ba su ba mutanen da suke mana barazana.
Kuma ana ganin ma kamar su ba daga cikin jam'iyyar ba.
Sannan a gaba ina ƙara roƙo da muke ta yi jama'ar garin Waza, duba da guraren nan da ruwa ya je ci mutanen nan har mutum biyu suka mutu shekara, wanda har yanzu haka zancen da nake maka gurin nan iya nan a rarake, ba wani alamun ayyuka. Mun sani gwamnatin kan mai aiki ce, a yi ƙoƙari don Allah a taimaka a duba mana dan guri, duba da a baran nan gurin nan ya ci mutane mutum biyu suka mutu, yanzu haka bana ba abin da ake yi a gurin nan. Sannan muna ƙara roƙo wa mai girma gwamna Dan Modi, don Allah a duba wa wutan nefan nan da ake dan makala ƙauyuka. Garinmu yayi albarkar da ya ci a ce da 'yan kasuwanni da sauransu an samu an makala mana wannan wutan nefa.
Aminu Tsaruwa zaki nan daga jam'iyyar APC. Daga nan bari mu je ziyarar da al'ummar garin Laraba suka kai wa wakilin Dutse zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishaq Soja, sakamakon aikin masallaci da ya musu. Kamar yadda muka jiyo Malam Ilyasu mai unguwar Laraba na bayyanawa.
Domin mu gudanar da godiya ga ɗan majalisar mu Alhaji Tasi'u Soja da irin gagarumin gudunmuwar da ya bamu a ruwan Tambarin Gwani ta gina mana wani ƙasaitaccen masallaci mai fuska a bakin titi. Mun gode, Allah ya ƙara arziki da wadata. Ubangiji Allah ya ɗaukake ka. Allah ƙara maka ɗaukaka bisa ga wacce kake kai a yanzu. Ubangiji Allah ɗora ka a matsayin da ya fi wannan don mu ci gaba da samun gudunmuwa fiye ma da irin abubuwan da kake mana yanzu. Muna jin labarin irin abubuwan da kake na alheri a sassan wurare daban-daban a faɗin ƙaramar hukumar Dutse, irin kamar gudanar da ayyukan gudanar ruwa da ake yi da sauransu, da masallatai da makarantu da ake gyaggyarawa. To masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe basirarka, ya baka ikon gudanar da ci gaba da gudanar da irin waɗannan al'amura. Mun gode sosai. Mun gode. Allah ya saka.
Wadda shi ma shugaban matasan garin Laraba, Mudassir Isa, na miƙa godiyarsa ne bisa samar da wancan aiki a madadin matasan yankin.
A madadin matasan garin Laraba muka zo miƙa godiyarmu tare da iyayenmu da jagororin wannan gari namu. A gaskiya mai girma ɗan majalisa, babu abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka maka, Allah ya ƙare maka jagora akan ayyukan da kake yi. Wannan masallaci da kai mana, kayi mana wani fuska ta Laraba a harkar addini, domin duk wani bako matafi idan ya zo wannan masallaci yanzu mu da shi zamu sauke shi mu ce ya shiga ciki bauta ubangijinsa. Muna godiya, Ubangiji Allah ya baka jagora. Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka. A madadin matasan Laraba kuma suna jaddada godiyar su, sannan suna goyon baya, suna nuna goyon bayan su a gare ka, wanda insha Allah duk buƙatar ka idan ta zo kamar yadda tamu ta zo, insha Allah ma za mu yi ƙoƙari mu ga.
Bayan kammala jawabin nasa ne wakilin Dutse a mazarin majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishaq Soja, ke nuna jin daɗinsa da wannan ziyara da ya bayyana a matsayin ƙarfafa gwiwa.
Ina miƙa godiya matuƙa gaya bisa wannan ziyara da kuka kawo mani, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar adashe ne kuka fara zuba mana, yanzu ɗauka kuka fara, dan fara akai ba abin da aka yi ma insha Allah. Kuma duk wani halacci da ya kamata a nuna mana an nuna mana a mazaɓar Koɗe da kuma garin Laraba. Muna godiya matuƙa gaya, ba za mu manta da irin gudunmawar da aka bamu lokacin zaɓe ba. To da haka wannan wani haƙƙi ne da ya rataya a kanmu, kuma dan mun zo mun sauke shi. To an ce ba kyauta tukuici, to don kun zo kun yi godiya ba laifi ba ne, amma ni ina ganin still har yanzu mu ba abin da muka yi tukunna da ya kamata mu zo mu ci gaba da muku godiya kuma da irin haɗin kan da ake bai ita wannan gwamnati. Allah saka da alkhairi. Kuma har kullum duk wanda suka zo su, mu ba mu ne abin dubawa ba, a duba ita kanta gwamnati da irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi. Duk wannan aikace aikace da ɗan majalisa yake yi ko ciyaman karamar hukuma, duk wannan dama ta samu ne sanadiyar mai girma gwamna. Da ba dan mai girma gwamna ya bamu dama ya yi mana ba, da duk irin waɗannan abubuwan ba za su faru ba. Don haka duk abin da za a yi, da Allah kar a manta da yi wa mai girma gwamna addu'a, a sa mai girma gwamna addu'a da mu da shi gabaki ɗaya, irin ayyuka na alkhairi da ya fafo a babban birnin Dutse yake ba dare ba rana. Ubangiji Allah ya taya shi, ya riko da hannayensa, ya ci gaba da taimaka masa bisa wannan ayyuka da yake a Jigawa. Tunda a yanzu yau duk inda ka zaga a Jigawa State ba abin da zaka gaban da ayyukan mai girma gwamna. Don haka na kuma Allah da zamu ɗauki wannan takardar, tunda wannan babban aiki ne, yafi ƙarfin ɗan majalisa, yafi ƙarfin ciyaman ƙaramar hukuma, shi ma za mu kai shi ga mai girma gwamna, kuma na san insha Allahu baya wasa da abin da ya shafi talaka, in Allah ya yarda zai karɓe shi hannu biyu.
Honorable Tasiu Ishaq Soja kenan. Da gwamnatin mu ɗauko kalaman Kwamar Suleiman S. Fulani Katanga da ke yaba tsohon wakilin Birnin Kudu da Buji, Injiniya Magaji Dawo Aliyu, bisa irin hidimtawar da yake wa al'umma duk da baya riƙe da waccan kujera.
Ya ba wa mai girma tsohon ɗan majalisa da wakiltar Birnin Kudu da Buji, Honorable Magaji Dawo Aliyu, ɗan majalisar da baya kan mulki amma ya fi na kan mulki Kwatantawa da san mutane, taimaka mutane da kuma sanin mutuncin mutane da kuma jawo mutane da taimaka musu da sama musu aikin yi, wanda har yau har yanzu nan ba ma ya kan kujera amma bai fasa ba. Wannan bawan Allah ya samu wakilai na kirki waɗanda idan ya ba da sako yana isa ga gurin da ake so saƙon ya zagi, ya sa ma ya zama zakara a arewacin Najeriya ba ma Jigawa ba. Wannan bawan Allah
Amma ba ganin kamar akwai siyasa a ciki, kasancewar ya rasa wannan kujera, watakila zai iya ƙara neman ta nan gaba.
idan da ya fara yin wannan sai a faɗa haka, amma mutumin da tun yana kan kujerar ta mulki ya saba mutum aiki saboda mutum 1000, ya ɗauki jari ya tallafa mutane ba adadi, ya mutanen da ba ya burko da buji ma ya taimake su a jihar Jigawa. Wannan mutum ai har abada ba za a manta da shi ba, tarihin sa ba zai taɓa shafewa ba. Wannan bawan Allah ya taimaki al'umma kuma yana taimakon al'umma. Allah ya taimake da wakili na kirki mai amana, wato barista. Wannan bawan Allah shi ma mutumin kirki ne, nagartacce ne. Wannan dalilin yasa kaga komai yana tafiya a gidan injiniya yadda ya kamata. Yanzu haka idan ba an faɗa mutum ba ba zai ce ba shi yake kan mulki ba, saboda kullum al'umma ne suke da shige da fice a gidansa ya taimake su.
Amma ina kwamar ya samu labarin wannan shi da yake katanga karamar hukumar Kiyawa?
Katanga ku Najeriya ce kuma Jigawa ce. Magana da nake ma mu magana fa muke akan mutum duk a inda yake mulki ake na demokaradiyya, duk a inda mutum yake inda zai taimaki mutane yana son mutane, to mu za mu zo mu yaba masa. Haka zalika idan da yaba dare ba za mu zo mu ci yaba dare ba a gyara. Mu siyasa muke yi a buɗaɗɗiya, siyasa muke yi abin idan ka yi daidai mu ce ka daidai, idan baka yi ba mu gaya maka. Wannan ita ce siyasa ta gaskiya. Kuma muna yaba mai girma wakilinsa Barista Murtala Isa, wannan bawan Allah nagartacce ne.
Kwamar Suleiman Esfila na Katanga kenan. Mu zai kalaman da Tije Isa Mai Tare Gilima da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa irin ayyukan da ya ce yana samarwa bisa tallafawar wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa.
Abu ne wanda ba a yi shi ba sai da aka yi addu'a. Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri. Kuma gashi addu'a ta faɗo, addu'ar muna cikin ta yanzu dama dama muna cikin alheri. Gabar da yamma, kudu da arewa a jihar Jigawa, duk inda ka duba gwamna ya tsoma hannunsa na albarka a cikin ayyukan al'umma. Dama dan al'ummar jama'a ya shigo, dan aikin jama'a ya shigo, kuma yana kyautata ma al'umma. Kuma Allah ya taimake mu muka samu mutane waɗanda suke wanda gwamnatin ya kawo su jikinsa domin su shimfiɗa aiki na alheri, al'umma su ja hankalin al'umma su yadda da gwamnati. Kuma haka ake a yanzu. LLG sakataren gwamnati, shugaban ma'aikatan jihar Jigawa Dottijo Muhammad daga Ceri, waɗannan dattawa, kwamishinan ayyuka Alhaji Barau Gambo wanda ya gaji kyauta kuma yake kyautar.
Amma ba ganin jami'an gwamnati ne da dama ana tsammanin duk waɗannan abubuwa za su gudanar da su.
To ai jami'an gwamnatin suna da dama, amma waɗannan mutane ai sun yi fice, sun yarda da jama'a. Kuma mu gwamnatin nan ba ta tare da kowa sai wanda yake tare da jama'a. Wanda duk zai taimaka ma jama'a gwamnati tana tare da shi, wanda ba zai taimaka ma al'umma ba gwamnati ba ta tare da shi. Duk wani gundurutsoma da ake yi muna nan tare da gwamnati. Duk abin da za a faɗa muna nan faɗa mana, muna nan tare da gwamnatin.
Amma wani zai ce ba kwa kallon gazawa ta fuskar da 'yan hamayya ke cewar ma gwamnatin su rasa ma'ana ta dusa.
Yanzu shi dan adawa zaka ne abin da ya faɗa, ba mu da gaza ba. Duk mai hankali da nutsuwa a jihar Jigawa san gwamnatin nan ba ta gaza ta kowane ɓangare ba. Kowane ɓangare ana nan ana alashi albarka, Allah sa albarka. Saboda haka mu duk wanda zai faɗa mana magana da girman mu muna kaza da kaza saboda to ai in ba aikin alheri yake ba za mu sa baki ba. Tunda ake aiki na alheri to ba za a bar da tijawa a baya ba. Muna nan tare da gwamnati da izinin Allah.
Isa Mai Turare Gilima kenan daga karamar hukumar Taura. Kada shi ma Shehu Lida Kungwara ya ba gwamnan yake tafe da shi, wanda har ma yake neman al'umma da su ba wa gwamnatin goyon baya.
Yau idan kai manomi ne, Namadi ya taimaka ma, idan ɗan kasuwa ne, idan ɗalibi ne, idan ma'aikaci ne, Namadi ya taimaka ma, saboda a gwamnonin Jigawa dai waɗanda suka kamanta za a sa da Namadi ɗan Moɗi. Yawa, saboda haka muna kira ga jama'a a baiwa gwamnati haɗin kai, a yi biyayya ga hukuma. Yawa, idan manomi ne kai ka tsaya iya huruminka na manomi, idan kai makiyayi ne ka tsaya huruminka na makiyayi, domin har abada dai ba mai ganin bayan noma ba mai ganin bayan kiwo. A zauna lafiya.
Idan ba haka ba fa?
Idan ba haka ba shine zaka ji abubuwan da muke ji a nesa wanda ba ma fata ya zo mana, can ma muna fata Allah ya sauke musu. Manomi ya shiga hurumin mai kiwo ya shiga hurumin manomi, a haka ake jin hatsaniya wanda kuma ba daidai ba ne. Yawa, duk yadda kai ba za a ce yau an daina noma ba, kuma duk yadda mutum zai ba za a ce an daina kiwo ba. Saboda haka ɗan juma da ɗan jumai ne.
Na Kwangwara ya yi batun ba da Na Kwangwara ya yi batun ba da tallafin noma ko kuma taimaka harkar noma. Kai ma ka karɓi naka tallafin kenan.
Yawwa, tallafin noma ko na karɓa ko kan na karɓa, idan a cikin mutum 1000 mutum 800 suka karɓa, dan mutum 500 ba 200 ba samu ba za a ce an abu nan ba, saboda an ce da rinjaye da ake hukunci ko. To duk abin da ka sani ba za a ce kowa 100% ya kai gare shi ba, amma in dai a cikin mutum 10 mutum 7 suka samu, rashin samun uku ba za su sa a ce ba a yi ba. Wannan shine yasa nake so jama'a su ka godewa. Idan yau an bai wani, wata ran kai za a baiwa, idan wata ran ba a zo kanka ba, wata ran za a zo kanka. Kowa ya ka haƙuri kuma a ƙara yi wa gwamnati uzuri.
Yusha.
Lida Kungware kenan. Daga nan bari mu je ga kalaman ya sai kawo Burtulan da ke yabawa jagororin karamar hukumar Dutse bisa irin himmatuwa da suka yi wajen ci gaba da karɓar ƙarin magoya baya.
Ci gaba da ƙoƙari da al'umma suke yi, musamman shugabanninmu na ƙaramar hukumar Dutse, tun daga kan mai girma ciyaman Dr. Sibu Abdullahi zuwa mai girma ɗan majalisar jihar Honorable Tasiu Isa Soja, zuwa mai girma kwamishinan ilimi mai zurfi Professor Isa Yusuf Chamo, zuwa mai girma Galadiman Baura, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa. A jiya da shekaran jiya mun je mazaɓar Chamo, wanda aka karɓi al'umma suka dawo jam'iyyar APC bisa jagorancin waɗannan mutane sama da mutum 737, wanda bayan haka muka taho mazaɓarsa a baya, wanda muka karɓi al'umma kusan 200 a wannan mazaɓa ta a baya, wanda bayan nan muka shigo mazaɓar Dindibis, wanda ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga Dr. Nasiru Sabo Idris, aka zo aka karɓi mutane al'umma sama da mutum 500, wanda mai girma gwamnan jihar Jigawa, wannan abu da al'umma suke yi na shigowa wannan jam'iyya, na farko na da nasaba da irin ayyukan alkhairi da yake gabatarwa a ƙaramar hukumar Dutse. Na biyu yana da nasaba da irin ayyukan alkhairi da mai girma ciyama na ƙaramar hukumar Dutse yake gabatarwa. Na uku yana da nasaba da ayyukan alkhairi da mai girma dan majalisar jihar Honorable Tasiu Soja yake gabatarwa. Wannan abu da waɗannan mutane suke yi yau a ƙaramar hukumar Dutse, an kakkafe babu maganar jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Dutse, domin ayyukan su ya riga ya ratsa kotsina. Wannan ne yasa muke ƙara ba shugaban ƙungiyar dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wanda bawan Allah nan za mu iya cewa shi ne masomin farko na karɓar al'umma da suka fara shigowa wannan jam'iyya tamu a ofis ɗinsa da ke nan hakimin. To wannan abu da mai girma shugaban ƙungiyar dillalai yake, ana ɗora ƙwarya ne a gurbinta. Da wannan nake yabawa shugaban alhazai ta ƙaramar hukumar Dutse, wanda wannan bawan Allah mai girma gwamna ka ajiye ƙwarya a gurbinta. Abdullahi Kaci, abin da yake yi a wannan hukuma ta santa ofisa da aka ɗauka aka bashi, mun ga aikin hajin bana da yardar Allah kwalliya za ta biya abu mai kyau a ƙaramar hukumar Dutse.
Sai ga Burtulan kenan daga jam'iyyar APC. Mukarkare da kalaman Maryam Umar Magama da ke ɗorawa kan yaban da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadin ke sha, musamman ma samun Malam Siba Abdullahi a matsayin shugaban karamar hukumar Dutse sakamakon magance matsalar wutar unguwar Dan Masara.
Jama'ar jihar Jigawa, local government ɗin jihar Jigawa 27, mai girma gwamna suna sa ma albarka, suna shi ma albarka. Mai girma gwamna, ka ɗauko sola tun daga bakin Dan Masara sai da ta dire har mobile base. Mai girma gwamna, ni da na ga wannan sola wallahi ji ina Abuja nake. Kuma na zo in yaba ciyaman ɗinmu Dr. Siba Abdullahi, wanda ko wanda yaro ne inda zai ba shi shawarar da karamar hukumar Dutse za ta ci gaba, to insha Allahu zai yi na'am da wannan magana.
Amma fa kar a ce dai ke ma wata gilma ne kike ta wannan dagiya haka.
Ba wani shiwaje, ba wani wata gilma. Ni abin da yasa na faɗi wannan, yau misalin ƙarfe 7 na safe yan Dan Masara suka kira ni suka ce, "Maryam, kina ina?" Na ce ina gida. Suka ce mazauna fito za a je a yi wa ciyaman ɗinmu na karamar hukumar Dutse godiya. Sai na ce ba damuwa, ina nan zuwa. Na fito muka je, ciyaman ɗinmu na karamar hukumar Dutse ya karɓe mu hannu biyu, ya mana sa albarka, muka sa masa albarka, kuma kaf yan Masara maza da matansu. Haka muka iya muka je gidan ciyaman, bai sare ba, bai ce mana komai ba, ya yi godiya kuma mun yi godiya.
Wai me yayi ne har ake godiya haka?
To karamar hukumar Dutse, ciyaman ɗinmu na karamar hukumar Dutse ai yayi sakamakon abin da isa in ce yayi. Ni da bakina na zo gidan rediyon nan na roƙi wutan NEPA a Dan Masara, na roƙi ruwan sha a Dan Masara. Dan Masara ranar da na roƙa kwana 2 aka je aka ba Dan Masara wuta. Kuma yanzu mun zo mar godiya a gaban kowa, a gaban mai jama'a. Na ce mai girma ciyaman ka taimaki Dan Masara da ruwan sha, kuma yayi na'am, ya ce kuma zai yi. To ba abin da za mu ce da Dr. Siba Abdullahi sai dai godiya da fatan alkhairi.
Maryam Umar Magama kenan daga jam'iyyar APC. A madadin dukkanin abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shajo, Basiru Ibrahim Garuda, Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Ayuba Aminu Dutse da Jiya Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.